Sardauna.
A gyara ka fara hali tuna tuba. A wurin da bai saba ba yau da gobe sai lillahi. Ina mazan da ka jama babba kila gungi wa. Raba dandan ka sai na nan haka ɗinsu. Oga Sani, Sani na yaba maka girma.
Tabbata sai dambe. Ga fa dai daga cikin
Kashe gwagwamnan doli. Wanda zaka
To, dan na gaba.
Ina mazan da ka jama tuna bawan ka. Gudu yayi. Yaƙi mai dadda gidan gona, duhu ɗakin mafi yaro mai ƙaton mace, ma in kai arziki ka makance, tsoron mai kiɗi ɗan. Ba shi tsoron rani. Wai wata rana an ce, mabara ba shi faɗuwa gun hili, ashe ƙarya magana banza ce. Ai kauta ya sha aran gama da kurban giwa. Ja musu layi, ja musu layi, a musu layi. Yau ga karen gida ga kura ga zare ga wata kuma ga rana. Ga wuta ga masara ga ga mawa ga mazaru.
Ya hau sama in daina. Dambe za a taka tsakanin Alhassan Shagon Bahagon 'yan sanda sai shi autan na Aisha a nan garin Lagos, gidan Aminu Kaura Goje.
Goga Allah saka mana kai. To ga dan bana fiyanu.
Ga damban da aka zo gani nan, ran kai da lalama na Maraɗi ya baka ₦500, ya ban jaka guda.
To Allah ya saka mai da alheri. To ga zan ga zare ga wata rana ba ta ƙarya sai dai uwan ya sani kunya na haula fi sha'atin lahi gobe rabu na uban nan kai ya sa sanin aiki na da wahala ko saba kai gida sai ya kai na rantsa da Allah Alasan bura uban nan ka sani tun da autan na Aisha ya zo wallahi hannun shi ko shafa ƙasa da yi ba. Bura uban nan autan na Aisha ka sani fa ka san shi ya san ka, kowa ya san kowa, sai dai tambayar rashin albarka. Bura uban nan za fa a yi wajen gwada gyara yau da mun taba Jamus da Gurmada, to za mu taba Gurmada da Kudu dan mu dan ka gyara shagon jango ka gyara. Bura uban nan kai ya sa la haula fi sha'atillahi la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Sanin aiki ne da wahala zamani ba ka ji magani ba babbar bura uban nan kai ya sa wayo ni Allah na la haula fi sha'atillahi Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah na me zan gani haka, me zan gani haka? La ilaha illallah sayyidina Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ubanna kansa wani ƙarfi na gudun wani ƙarfi, sanin aiki ya wahala. Wallahi Allah na, wallahi Allah na, ya ubanna kansa. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi. Wallahi Allah na, wai wai, wallahi Allah na, ya ubanna kai na nesa da bulo ka kallo na basuri basuri mai ne za su dare basuri. Musa musu cikin masu ne, Musa musu cikin masu ne. Buɗe uban na kai nasa. Wayoyi Allah na, autan na Aisha, buga autan na Aisha, ganin aiki na da wahala gurma da abusa su sha ruwa, abusa su sha ruwa, ku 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 sha ruwa.
Ga damben nan dai an dawo autan na Aisha Alasan.
Na biyu tsakanin Alhassan mai lokaci na ɓangaren Jamus da autan na Aisha mai lokaci na ɓangaren Gurmada. Gashi an koma turmi na biyu, yanzu ne fa za a yi dambe. Wallahi yanzu za a yi dambe, saboda fa jini ya motsa, jiki ya tashi, hankali ya tashi. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan buɗan na ka gyara, shagon jango ka gyara. Ga dabban da tsakanin Alhassan da shi da autan na Aisha mai ƙarfi, kowa da mai ƙarfi ne, kowa ya ci ya ƙoshi. Wallahi kowa ka kalla nan kasan bayan wa a jikin shi ya kiyo Mura uban nan kai ya sa. La ilaha illallah. Ga dan ga ƙarfi ga ƙuruciya. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mura uban nan kai ya sa. Musa Ustaz, Musa Ustaz, bari ka fara aiki. Musa Ustaz, na rantse da Allah, autan na Aisha fa sai dai a mutu. Billahi lazi, Musa Ustaz, bari ka da aiki. Na rantse da Allah, Musa Ustaz, bari ka da aiki. Mura uban nan kai ya sa. Musa Ustaz, na rantse da Allah, Musa Ustaz, bari ka da aiki. Mura uban nan kai ya sa. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina, wayo wayo ni Allah na, wayo ni kaina. Musa Ustaz, bari ka da aiki. Musa Ustaz, bari ka da aiki. Mura uban nan kai ya sa. Ya ce ka.
Alasan shagon Bahagon 'yan sanda sai shi shagon Jango daga ɓangaren Gurmaɗa.
Aljani ka gyara, shagon na ashiri ka gyara, aljani ka gyara, shagon na ashiri ka gyara, aljani ka gyara, shagon na ashiri ka gyara. Nuna uban nan kai ya sa. To wannan nan ba fatirmi biyu za a yi kawai. Sabida ne to shiga ka hura. Don ba abin da ake so a yi don ba da yawa kuma. Turmi biyu za a yi, ko ta kaya ko ba ta kaya ba, turmi biyu za a yi. To, wayo ni Allah na, wayo ni kaina. To dambe, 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 wai!
In kuntum qaumin amara in jama'a.
Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. La haula fi sha'atin lahi. Fire for fire, na bayan mamman da sa'inna. Fire for fire. Iyalan garban ta lafiya. Wayo ni Allah na, bura uban na kai ya sa. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ga dabban nan tsakanin shagon Zango da shi da Alasan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah. Bura uban nan kai ya sa na nasa zaburo ka kallo na kusa na ka kalli kudinka. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Wanda ake jira ga aiki, aikin mutum ya bar mai kai ko ya saba kai gida sai ya kai. Bura uban nan kai ya sa abun sa su sha ruwa.
Ga damben nan an dawo shagon Jango sai shi Alasan shagon Bahagon 'yan sanda.
Shagon na ashiri ka gyara,
Allah ba mai rabo sa.
aljani ka gyara, shagon na ashiri ka gyara, aljani ka gyara. Kai busa musu. To na san ogan ɓoye, to gogo, to ogan ɓoye. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Ga damban nan tsakanin Alhassan shagon Bahagon 'yan sanda da shi da shagon Zango daga ɓangaren Gurmada. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Zamani ba ka ji magani ba, haka ake son mai lokaci. Sanin aiki na da wahala, ko saba kai gida sai ya kai. Kai Alhassan shagon Bahagon 'yan sanda, yaƙi sai da manyan bayi, yaƙi sai da garkuwar cindo, yaƙi sai da Bahagon Mai Takwasara, yaƙi sai da Bahagon Zayyanu. Na uban nan kai ya sa. La ilaha illallah shagon Zango. Sanin aiki na da wahala shagon Zango. Lokaci abokin tafiya, zamani ba ka ji ko magani ba, zamani ba ka ji magani ba. Sanin aiki na da wahala Alhassan. Wayo ni Allah na, shagon Zango. Na uban nan kai ya sa. Shagon Zango ya ce da gudu. Na uban nan kai ya sa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Na uban nan ana faɗin kuma da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ga dabban nan tsakanin Alhassan da shi da shagon Bango. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Na uban nan kuwa ko za ta tsantsa hannu bai da kadan. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Na uban nan kai ya sa. Wayoni Allah na, wayoni kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daure dai subhanahu na uban nan kai ya sa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma da suka ce fa mun yi dangali mun huta, suka ce kowa zai zo fa muna da mai tare shi. Wayoni Allah na, Allah san ogan ɓoye, wayoni ogan ɓoye, wayoni ogan ɓoye. Sauran ku minti 8, minti 50 na dambe wallahi, sauran ku saƙon 35 na dambe. Wayoni Allah na, sauran ku saƙon 30 refari, sauran ku saƙon 28 refari. Kuma uban nan sai ya sa. Wayoni Allah na, sauran ku saƙon 24. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sannan banda ko kuwa, banda ko kuwa. Kuma uban nan sai ya sa. Banda ko kuwa, banda ko kuwa, banda ko kuwa, banda a raba su aka su a raba sai ya isa.
Nan za a taka tsakanin shagon ɗan Ashibi sai shi aljanin Bahagon Nasara, dambe ₦100,000 a nan garin Lagos gidan Aminu Ƙaura Goje.
Roƙon na Allah kullum kawai, Allah kada ban ga ranar da za a fita gwani tsakanin shagon Zango da shi da aljanin Bahagon Nasara ba. Ni ko ranar da ya na gani a dambe ban ƙara kallon dambe ba, alhamdulillah. Saboda Gurma da suna ji da gwaninsu, Jamawa suna ji da gwaninsu. To ni addu'a ta Allah ka kai mu ranar kawai a gabana. To Sa musu dambe, na duba time. Na busa time. Busa musu dambe. Busa musu dambe. To, national siyama alƙawarin da ka ɗaukar mai yan kallo ya kusa ƙarewa, yanzu saura dambe biyu kafin ka fitar da ranar da za a da zakin gurma daga zakin Jamus. Yanzu shagon Jango a cikin mutum biyar, mutum da ya rage mai duka ya buge huɗu. Aljani a cikin mutum biyar ya buge biyu, an buge shi ɗaya, ga dabba na huɗu nan, shi ma idan nan yau saura dabba ɗaya ya rage mai rashin ciyama. Gobe shagon Jango zai gama damban shi, jibi aljanin Bahagon Nasarawa zai gama damban shi, kafin ka fitar da rana da za a zama waye zakara tsakanin su biyun nan, ranar ko za a sha dambe bura uban nan kai yasa malamai za su ci kuɗi. Na rantse da Allah ina gani ma ta bukka zan buɗe. Allah ni ma ina zo ta bukka zan buɗe ya cika ji. Na rantse da Allah ya cika ji. To aljanin Bahagon Nasarawa, to shagon na shi bura uban nan kai yasa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aljanin Bahagon Nasarawa, shagon da shi, shagon Jango, sai ma ranar da za ku haɗu da aljani, aljani ranar da za ku haɗu shagon Jango, ranar kawai muke fatan aljani da idanuwa na. Bura uban nan kai yasa. La ilaha illallah, wallahi damban nan damban baba ne, damban nan asalin damba kenan. Ko fara'a babu a fuskar kowa, kowa ya murtake fuskar shi. Bura uban nan kai yasa. La hawla fi sha'atillah. Shagon da shi ya ce wallahi ai yanzu ƙarfi na bai kare ba. Ya ce kai yaro, ya ce kai yaro, bari in ga ma yaro ya san wurin wasan wargi. Na rantse da Allah a gani shi ma ga can yana ta leƙe shi ba maki ba shi ne yake yi, wai da aka yi minti 1.5 baka kawo shagon da shi ba. Bora uban nan kai yasa hankali da akwai fon dai, akwai in ya taba dukan da naushe shi ana busa to. Kun yi minti 1 da saƙon 45, kun yi minti 1 da saƙon 48. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ba an daina shi wani ƙur'an. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wayo ni Allah na, wayo ni kaina. Na rantse da Allah shema, wallahi shema aljani ya ce barka da zuwa ake so ya maka. Shema aljani ya mu wannan kai ya sa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.